Alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu mai suna Zauren 'Yan Jaridu. Kamar da kuka sani, shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne wanda yake duba muhimman batutuwan da ke faruwa a cikin wannan jiha tamu da ma ƙasa baki ɗaya, domin gayyato masu ruwa da tsaki domin su zo su yi ma mutane, su fayyace ma mutane abin da ke faruwa, su warware ma mutane zare da abawa. To a yau shirin namu zai duba ne akan yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'o'i suka je, wato yajin aikin gargaɗi da suka je na sati 4. Za mu tattauna ne tare da Dr. Aminu Tsafe, wato sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Zamfara. Muna kuma tare da Comrade Kafil Aminu Mudi Tsafe, PRO na ƙungiyar ɗalibai jihar Zamfara. Ba tare da ɓata lokaci ba, shirin namu zai fara gadan-gadan. Assalamu alaikum malam, muna maka barka da zuwa gidan talabijin na Standard Voice. Kai ma comrade, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri namu Zauren 'Yan Jaridu. To bari in fara da malam, tun cikin matashiyar shiri na kaji abin da na faɗi za mu tattauna akai, za mu tattauna akan wannan yajin aiki na gargaɗi da kuka shiga na makonni 4, abin da ya jawo cece kuce da yawa tsakanin al'umma, musamman ɗalibai. Me za ka ce dangane da wannan batu?
To, kin san shi ita ƙungiyar mu ta malaman jami'a, muna da wasu ƙa'idodi da muka bi. Mafi yawanci na farko shine ba mu cika sanar da abubuwan da muke yi ba ga media, har dai social media. Za ki ga har yanzu ƙungiyar mu ba ta da wani official account da za a ci wanga nata ne a Twitter, babu shi a Facebook, babu shi a Instagram wanda za a riƙa ba da real life information. So wasu abubuwa mafi yawanci mutane ba su san menene ake magana a kai ba, dalilan da suka sa ita wannan ƙungiya ta je yajin aiki. To amma yanzu kwanakin nan, alhamdulillah, saboda yawan engagement da conventional media irin naku, mutane da yawa sun ɗan saurara kuma sun fahimci ina problem yake. To ɗaya daga cikin problems ɗin da matsalolin da suka sa ake muka shiga yajin aiki shine, zan ɗan dawo baya kaɗan. A shekara ta 2009, lokacin mulkin mai daraja President Umaru Musa Yar'adua. Ok, kamin ya hau, ko ana batun bashi mulki, ASUU sun je yajin aiki. Ko da aka rantsar da shi ana yajin aiki. To ya zauna ya yi tattauna da ASUU, ya ce Allah yana so a ja yajin aiki, yana so ya ma fahimci menene matsalolin ASUU. To su ja yajin aikin su koma su yarda da shi. Idan aka ja yajin aikin zai zo a zauna da su, su faɗi me matsalolin su, a tattauna, a ga hanyar Yawwa.
cimma a hau teburin sulhu.
To kuma da yake shi mutum ne mai gaskiya, sai ya yi ƙoƙarin yin haka nan ne. Ya zo ya zauna, an kusa shekara 2 ana negotiating tsakanin team na gwamnati
da team na su 'yan ƙungiyar malaman.
Har aka cimma matsaya cewa ga abubuwan da za a yi, ga kuma matakan da zai ɗauka. To Allah cikin ikon shi, kamin ya fara yin implementing abubuwan da aka tattauna, sai ya rasu. To mu muna kallon gwamnati continuous process ce, ci gaba ake yi. In wagga gwamnati ta zo, wagga ta zo ta aza inda wata ta tsaya. To gwamnatin Jonathan ta zo, wannan yarjejeniya da aka cimma da Umaru Yar'adua, ya ce shi ba zai yi ba saboda ba da gwamnatin shi aka yi ba. Kuma kuɗin da za a kashe suna da yawa. Ya ƙi haka, sai da aka je yajin aiki kusan wata 6, sannan ya dawo dai aka sake komawa dai wancan yarjejeniyar dai. Ita ce mi a demands ɗin wannan yarjejeniyar, da Allah ku cika ta, alƙawullan nan ku cika su. To haka nan har lokacin Buhari, Jonathan ya faɗi zaɓe don ya biya na shekara guda, ya ba da biliyan 200 don a yi gyaran jami'o'i shekara ɗaya kenan. To lokacin da ya faɗi zaɓe, Buhari ya zo 2015 da 16, ba a ce mashi komai ba, don ana ganin sabo ne,
ya fahimci yadda abubuwan suke.
16, 17 sannan aka fara yi mishi magana. Ko da aka fara yi musu magana, suka ɗauki mu kamar mutanen banza, ko amsa ba su ba mu. To haka nan har sai da ta kai mu mun ka fara yajin aiki. Sannan manya suka shigo, shugaban sanatoci lokacin Bukola Saraki da mai daraja sarkin musulmi mai alfarma da kuma dai wasu manyan mutane suka shigo, aka ce to mu yi haƙuri, za a sake zaunawa. Still dai aka zauna, ba a yi komin ba. Aka dawo duk dai a je a dawon, Kan wannan a cika alƙawuran da gwamnati ta ɗauka na 2009, har yanzu su ne wa shekara 11, 12 yanzu zuwa ta 13. Su ne aka son a cika. To menene alƙawuran? Muna da yanzu in kika diba makarantu, za ki je ki isko hostel ma, kina isko ga sunan ɗalibai, kina isko ɗalibi kusan 20 a ɗaki guda, hostel na makaranta misali. In ba su zauna makaranta ba, za ki ga kuɗin su uwayensu ka biya musu hita gari su nemi ɗakuna su zauna. Kila daga inda suke zama sai sun riƙa hawan mashin ko mota zuwa makaranta suna dawowa, in dai ba gidajen uwayensu suke zaune ba. Ɗaya kenan. Biyu, in kika shiga azuzuwa, ɗalibai ƙaruwa suke yi da yawa.
Sosai.
Za ki ga aji wanda kila an gina shi don ya ɗauki mutum 25 ko mutum 30 ko mutum 100 ma, sai ki ga yanzu yana ɗaukar mutum 300, 400. Kin gane? Akwai matsuwa. Na uku shine za ki kalli misali, duk wannan cikin point na ɗaya kenan. Za ki kalli misali, akwai inda za ki ga kamar mu irin mu na masu karantarwa a tsangayar kimiyya da fasaha. Za ki ga akwai duk ƙarshen karatu mutum zai yi project, zai rubuta wani kundi na bincike da sauransu. To sai ki ga babu waɗannan kayan aikin. Mafi yawanci
Gare ku ku malaman.
Ga malamai da makaranta.
Da
wanda haƙƙin gwamnati ne ta bayar. Amma at the end of the day, malami ba shi zai sa kuɗin shi ya siya maka ba, kai kana ɗalibi. So uwayensu abin zai koma wa ɗaliban, su za su sayo abubuwan nan su yi wannan aiki, wanda ba haƙƙin su ba ne. To duka irin wannan sai gwamnati ta ce, mu ASUU muka ce to bai dace ba. Gwamnati ki zo ki gyara makarantun nan, a ƙara buɗe halls na karatu. Misali ma, za ki ga hall ɗin da ya ɗauki mutum 100, ni yanzu na akwai sadda na karantar da a aji, na karantar da kusan mutum 500. Kina tunanin wace irin ɗaga murya zan yi duka mutum 500 ɗin nan su ji?
Gaskiya, kuma ba ma lalle ba ne kowa ya fahimta.
Yawwa, mutum nawa zai fahimci me
Wani bai iya, wani na iya cewa bai gane karatu, sai in an yi yawa bai ganewa, dole sai a ce dai ba yawa sosai.
Kin fahimta kenan. To irin wannan sai muka ce ya kamata a kawo kayan aiki. Gwamnati ta ce to za ta yi lokacin Umaru Yar'adua. Na biyu muka ce to yan dama ga ka'idar jami'a bincike, research kenan, ya fi karantarwa muhimmanci. Ko promotion za a yi maka, an fi ba da muhimmanci ga binciken da kai bisa ga karantarwar da kai, kai malami, bisa ga ɗalibi nawa ka karanta.
Kai malami.
So ga ka'idar binciken ya fi karantarwa muhimmanci. Sai muka ce to babu wata infrastructure, babu wasu kayan aiki na yin bincike Yanzu da yadda ma malamai ke yi don su ɗan magance matsalar bincike.
da kai za ka gudanar da binciken ka. matsalar
Yanzu in mutum zai baka project, kai ɗan aji huɗu, a aji digirin farko, ko mai masters ko mai PhD, za ka ga aikin shi, aikin da yake yi ne zai ɗauko ya baka.
ko mai
Kai za ka sayo kayan reagent ka ɗan yi, sai ku zo ku, in kuka ƙare sai ku yi publishing. Kai ka unhwana, shi ya unhwana.
Kin
gane? Su waɗannan publications ɗin su ake dibawa. Kuma mafi yawanci malaman ka biyan kuɗin publication, su ake dibawa ana ƙara ma mutum girma a makaranta. So babu kayan yin su, dole sai an zo an ta'allaka ga ɗaliban nan. Kin gane? So mahi in kika lura, theme guda ne, duk inda an ka ce an ka dawo dai abun nauyin ga ɗalibi ya ka dawo. ASUU ta ce to haka nan bai dace ba. A ba da kayan aikin nan saboda malamai su riƙa yin binciken su,
su ma ɗalibai su samu karatu, a cikin muhalli walwala, cikin walwala.
su samu karatu Cikin walwala da jin daɗi. Na uku, akwai ga ka'idar karantarwa, duk wani malami da jami'a ta ba appointment, kamar mu 'yan kimiyya, za ɓangaren kimiyya, albashin ka ya yi covering ka karantar da mutum 20 a aji. Malami ɗaya, ɗalibi 20. So amma yau muna karantar da ɗalibi 300, 400, 500. To daga 21 zuwa 500 ɗin nan
duk ba kawai ba haƙƙin ka ba ne. In ka ce 20 za ka karantarwa, kai 20 an ka ɗauka ka aiki 20 an ka ce maka.
Shikenan, in ni ga dama na shiga aji ni ce albashi na nika so, mutum ku wanda ya shigo.
20 ɗai, saura duk Kana baka da laifi.
A dokance. Amma kin ga bai yiwuwa mu yi haka saboda ga ɗalibai. Sai muka ce to tunda mun yi haka nan kuma ɗaliban nan kowa yana biyan kuɗin makaranta, to a biya mu.
Kuma ga gwamnatin tarayya.
Kuma ga gwamnati ta zuwa, to a biya mu mu ma. Shi a kin ka ji abin da muka ce ma earned academic allowance, waɗanda kika ji ana faɗin muna cewa gwamnati ta biya EAA. So waɗannan kuɗin ne na sama.
'Yan kimiyyar social science da management da arts da sauransu, za ki ga su Malami ɗaya, ɗalibi 25.
Kowa dai yana da nashi.
So in sun ka kai 30, 40, duk ɗalibin da ya hau sama za sai an biya ka. Kin gane?
Ga ƙa'ida.
Ga ƙa'ida. Don albashin ka bai covering wannan. To sai muka ce a riƙa biyan mu. To su ne duk kika ji an ka ce to albashin da muka bi, don ba biyan aka yi ba, an tara su da yawa. Sai muka ce a biya mu bashin da muka bi.
Wa'ancan basussuka.
Yawwa, sannan saura a sa shi cikin albashi. Tunda albashi mu bai covering ɗinsu ba. So Yawwa, ba ito.
Kina a ƙara muku albashi. Eh, ƙari tun da Eh, shi ne a ƙara albashi.
To a ƙara. Haka da kuka fassara shi. Saboda amma ya danganta daga ɗalibi nawa kake karanta. Ba albashin ka ba zai zama irin kamar yanzu an ce kana senior lecturer misali, albashin senior lecturer za ka yi ta amsa kullum kullum. A'a, based on number of ɗalibanka ga semester, za a ce kana karantar da course kaza, ga ɗalibi kaza, sai a lissafa kuɗin su, sai a riƙa jefa maka su duk wata cikin albashi. Kin gane? So kin ga wannan, kila in wannan semester ta ƙare, wata semester ta zo, ɗaliban da ka ɗauka ba su kai na wancan ba, kuɗin ka za su ragu. In sun yi, kuɗin ka za su ƙaru. To haka nan muka an ka ce za a sa shi cikin abu, ba a yi ba. Muka ce akwai brain drain. Abinda a brain drain shine da akwai malamanmu masu fasaha da hazaka waɗanda sun gama karatu, sun zo suna karantarwa, amma saboda rashin albashi mai kyau, saboda rashin wuri na karantarwa mai kyau, sai wasu ba su ko da ofis na karantarwa. Nan FUG akwai ofis guda da adda malami 15. Ofis guda kila bai girman ɗakin studio ɗin nan ba. Ya kika tunanin a aiki?
Gaskiya akwai masu
Akwai wanda shi mota ce ma a ofis ne, bai ko da ofis ne. Kin gane? So ina aka yi irin waɗannan karantarwa? Kuma haƙƙin gwamnati ne ta ba ku ce to ku ba da waɗannan damammaki. In akwai su, malamai za su zo su yi bincike kuma su ji daɗin abin gansu.
Gudanar da ayyukansu.
Ayyukansu. To shi wannan brain drain ɗin, saboda rashin waɗanga wurin aiki da mai kyau da environment da za ka yi karantarwa mai kyau, ya sa wasu sai su tashi, wasu su koma Nijar, wasu su tai Turai ma suna karantarwa, sun bar ƙasa sun tafi wani wuri da kuɗi.
Malaman. Wannan kuma koma baya ne ga ƙasa.
Kin gane? Koma baya ne ga ƙasa, tunda waɗanda sun ka karantu suka san abin da suke sun tafi su.
Sosai, sosai. Sosai sosai.
Sai muka ce to ta yaya za a magance wannan? Ku gyara albashi, ku yi improving salary structure, ku yi improving wurin aiki, yadda mutane za su, malaman nan za su zo su yi aiki wanda ya kamata.
Cikin walwala yadda ya kamata.
Saboda duk abin da mahi yawanci abin da ka tura mutum ya ce wata ƙasa wurin aiki, saboda yana so ya yi research mai kyau. In ka je ka yi research mai kyau, ka yi publishing mai kyau ba tare da ka ɗiba cikin albashin ka Mu nan yanzu mu nan yanzu ha kin ga in an ka ɗauke ka aiki yau, ba a maka promotion sai ka ya danganta daga rank ɗin da aka ɗauke ka.
Albashin ka ba. An baka duk abin da kaka buƙata.
Mu ɗauki graduate assistant for example zuwa assistant lecturer. Ba ka buƙatar ka yi publishing ko guda, amma ana buƙatar ka yi masters. Mafi yawanci malamai su ka biya maka su kuɗin makaranta, su za su je su yi karatu ne. In ba da masters ɗin nan ba, ba a maka promotion. Kai ka biya ma kanka. Kin gane? Ina daɗi? Wasu makarantu gwamnati ke ɗaukar nauyin ɗan malaman. Ɗaya kenan. Biyu, daga assistant lecturer zuwa yan lecturer 2, kana buƙatar kai publishing paper aƙalla huɗu, bayan karantarwa, bayan sauran conditions ɗin, paper aƙalla huɗu. Cikin albashinka za ka ɗauka ka yi bincike, cikin albashinka za ka ɗauka ka biya kuɗin buga paper nan. Aƙalla mahi ƙarancin paper da za ka buga 30,000 misali. Akwai wadda har 150,000 kana buƙata. Ni na buga paper 420,000. Kin gane? So waɗannan abubuwan suka sa abubuwa suka yi ma malamai nauyi. Sai suka ce to a magance brain drain, a yi providing infrastructure, a ba da wurin aiki, a taimaka ma ɗalibai, a rage musu nauyi, a samu musu wurin karatu da wurin kwanciya da wurin ɗaukar darasi mai kyau. Gwamnati ta yi alkawari za ta yi, to kuma duk waɗannan abubuwan babu abin da ta yi. Yanzu ina baki misali, ana ganin muna ta ɗau yajin aiki babu wani ci gaba. To saboda yajin aikin ASUU aka kafa hukumar TETFund. TETFund yau ina faɗa miki ga yadda nake magana da ke yau, duk wani gini da kin ka gani Federal University Gusau, TETFund ta yi shi, in kika cire masallaci da sauransu. TETFund ta gina shi. Struggle ne na ASUU.
Da ashe su ASUU ba su yi struggle ba an ka kafa TETFund ba, da babu Federal University. Da ɗalibi nawa zai kasa zuwa makaranta?
Sosai, da yawa.
Ɗalibi nawa ya je makaranta ya kasa saboda kila wasu makarantun ko dai gari ya yi nisa ko ba ka iya biyan kuɗin registration ko wani abu. Kin so duk struggle ɗin da ASUU nan ke saboda amfanin ɗalibanmu ne, ba don kanmu ba ne.
To, Lallai kam malam, bari zan dawo gare ka.
Bari in tsaya.
To, bari in zo wurin Comrade. Comrade Kafil, ka ji bayanan Malam ya faɗi, kuma ka ji shine sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Zamfara.
da malam ya faɗi.
Duk ka ji bayanin da ya yi akan wannan batu da muke tattauna akai, wato yajin aikin da suka shiga na makonni 4. Me za ka ce dangane da wannan magana da ya yi?
To, alhamdulillahi, ni abin da nake iya cewa ga nan wurin kai malam dangane da misali ASUU ko kuma yajin aikin da suka shiga na makonni 4, bai wuce a ce mun san cewa wannan ƙungiya sosai tana ƙoƙari don ganin samun ci gaba tsakanin malamanta da ɗalibanta da gwamnatin tarayya. Sannan shugabannin ƙungiyar sun sha faɗa cewa shi wannan yajin aikin da ake shiga ba suna yi don kansu ba ne. Suna yi ne maybe kamar yadda malam ya faɗi don ci gaban ɗalibai da malamanta da kuma al'amuran da suke gudanarwa na yau da kullum na karatun ɗalibai. To, amma idan muka tsaya muka yi la'akari da wasu abubuwa dangane da wannan yajin aikin, wurare daban-daban yana da cutarwa ga ɗalibai. Wanda ya sa na ce yana cutarwa, kamar irin yadda abubuwan suke zo ma ɗalibai kai tsaye. Babu notice, babu komai, babu sanarwa, sai dai kawai ɗalibi na cikin lamura. Kila ma kamar yanzu in muka yi la'akari da irin wayanda ke nan a jami'a Kebbi da BUK, suna cikin jarabawa, sai da aka yi declaring cewa ASUU ta shiga yajin aiki. Haka aka rushing ɗinsu, aka ce maza maza, kamar irin on 15 maybe suka gama jarabawa. Ka suna cikin jarabawa ba ku ƙare ba, amma an shiga yajin aiki. Sannan maybe duk jami'o'inmu dole su yi biyayya ga wannan ƙungiyar taku malam.
Dole.
Na kan cewa ya kamata su rufe makarantunsu. To in kai diba cewa ɗalibi maybe kila yana da jarabawa biyu ga wannan lokacin, an shiga yajin aiki, to ya zai yi? Makaranta ta ce a rufe makaranta, ASUU ta ba da umarni a rufe makaranta, za ta rufe. To in kuma har za su rufe, kaga kila bai wuce ɗaliban nan a rushing ɗinsu ga wannan jarabawa ba. Misali in muka ɗauka nan kusa abin da ya faru duka, maybe incident ɗin shekaran jiya zuwa yau. Haka suka yi jarabawoyi da muka zanna da wasu, tunda muna wakiltar su misali, suka ba mu labari ga abubuwan da suka faru da sauransu, kan cewa to ga dai abubuwan da suka faru dai mara daɗi ga su makaranta da sauransu, wanda gaskiya wannan cutarwa ce ga ɗaliban. Sannan aka koma wurin 'yan allowances da abubuwa da malam ya faɗi kamar infrastructure da komi. Gaskiya mu kanmu da ke cikin makaranta mun san wuraren ba su da kyau. Wuraren karatu, hostel, kamar yadda malam ya faɗi, ni na zanna sai kai ɗaki mu 18 muka zanna 100 level Ɗan Fodiyo. Wuri ba kyau, bai da kyau gaskiya. Ya kamata gwamnati ta interfere nan wurin. Ya kamata gwamnati ta sa hannu ta yi da abin da ya dace domin a samu wannan matsalolin da ake tunanin akwai su a gyara su. Amma kuma ni kira na nan malam gare ku bai wuce ya kamata a ce wannan ƙungiyar idan har ya kasance ba dan malamanta kaɗai take yi ba, tana yi maybe ko dan ɗalibanta da malaman, ya kasance fifiko kan abubuwan su da suke hange ga malaman su ne ko albashin su ko promotion ɗinsu, to suna diba kan cewa to yajin aikin nan wanda muke shiga yana cutar da ɗalibanmu, wace hanya ya kamata mu biyo wadda za mu rinka daƙile cutar da karatunsu, wanda kila bai wuce zaman ku tsakanin ku da federal government kan cewa idan muka yi ɗaliban nan, in muka diba cewa matasa su ne kuɗi, to in kuma muka ta biyo hanyoyin da muna shiga yajin aiki, matashi ya bar makaranta ya koma gida, karatu ya daƙile, an ɓata mai karatu, kila ka dawo ka zanna tsawon wata 3, 4.
karatun ya daƙile, an ɓata mishi,
Yanzu wannan wata gudan da aka ce ba mu san cewa za a shiga, za a hita wata guda ko ba a hita ba, saboda ba a taɓa cewa za a hita wata guda aka hita ba. Ko sati Kuma na gargaɗi ne aka shiga.
To ai wannan kuma ma na gargaɗi ne.
To kin ga kenan akwai yiwuwar nan da wata guda in su malam ba sasanta da federal government ba, akwai yiwuwar kila abin ya wuce wata guda, wata 2, wata 3.
To ai amma matsayin ku na ɗalibai kamata ya koyi addu'a a samu a sasanta.
Eh, gaskiya muna fata hakan sosai. Muna fata kan cewa Ubangiji Allah ya sa wannan abu ya tsaya iya nan wurin.
To amin. To malam, ka ji bayanan Comrade Kafil, matsayin shi na ɗalibi, ka ji ra'ayin shi, ka ji abubuwan da ya magana a kai. To kai malam, a cikin bayaninka, duk maganarka ta fi ba da fifiko yajin aiki. A cikin bayaninka ya fi nuna cewa dalilin da ya sa kuka ɗauki wannan yajin aiki, kamar ma ɗalibai suna ɗaya daga cikin, ko in ce ma su suka ɗauki kusan rabin Rabin dalilin. To kuma gashi kuma ɗaliban da kuma still dai suna ganin laifin cewa su ba a kyauta musu ba, abun ya cutata musu.
Eh, to kamar yadda na fara magana farko, kin ga na ce miki da farko ASUU tana da matsalar rashin dissemination na information.
Eh, na sani, ka yi mana wannan bayani.
Wannan shi yana ɗaya daga cikin abin da ya sa mutane ba su fahimta ASUU. To amma yanzu alhamdulillahi, duk da still ba mu da, akwai handles da yawa da suka yi dedicating kansu ga su wayar ma mutane da kai, amma ASUU officially ba ta da waɗannan. Akwai conventional media irin naku da Channels TV da TVC da waye, waɗanda shugabanninmu na zuwa suna ana yin hirarraki da su. Kuma ga jaridu na ɗauka, tun da yanzu kin ga ai an fi samun sauƙi, ana karanta jarida online, mutane sun fi fahimtar me ka faruwa. To wannan shi yasa irin su comrade ba su fahimta, kuma shi yasa waɗanga dalilan da ya kawo su. To bari in fara amsa tambayar magana shi ta farko, wadda ya ce ɗalibai na jarabawa, an abun ga ASUU tana da standing rule. Ɗalibi is central ga abin da duka ASUU ke yi. Kin gane? Saboda in babu ɗalibi babu ASUU. Kin gane? To mu ba yau ba, ba wanga yajin aiki ba, akwai yajuzan aiki da yawa waɗanda aka sha yi wasu makarantu na jarabawa. Amma abin da express bayanin da aka yi musu shine kar ku shiga yajin aiki sai kun gama jarabawa. Kar a yi rushing ɗalibai, a bi su a hankali sai sun gama jarabawa sannan ku yi joining. Shi yasa ina ga Birnin Kebbi ban san yadda suka yi ba, kila sun yi rushing ɗalibai, wannan ban da labari. Amma dai in har rushing sun kai, to ba su bi dokar ASUU ba yadda ya kamata.
Ba su bi dokar
ASUU ƙungiya ba. Ba ta yadda a cutata ma ɗalibi ta kowace hanya.
In dai yana jarabawa a in dai ya fara, amma misali kila a ce yau zai fara jarabawa, an ka shiga yajin aikin, dole a tsaya.
In dai yana jarabawa, Akwai radda aka fara Ilorin, za su fara nan da sati guda, sati guda ne ko kwana 5 or so kamin za su fara jarabawa, an ka fara yajin aiki yau.
Dole
Abinda an ka ce musu, kar su shiga sai sun gama jarabawa.
Ba su ma fara jarabawa ba.
Ba su fara ba. Kar ku shiga sai kun gama jarabawa. To muna da wannan doka. Ka gane, ban san yadda ita Birnin Kebbi suka yi wannan handling.
To ka dai ji ya kai.
To akwai ta. Na ɗaya kenan. Na biyu, magana da ya ta sanarwa ɗalibi
a sanar da shi yajin aiki ba zata.
Again, na yi magana ci rashin dissemination of information, amma yanzu da advent na social media da kuma channels, me aka ce mishi, channels na conventional media da ake ta hirarraki, mafi yawancin ɗalibai sun san da wanga yajin aiki yana ta. Kamin ma mu shige shi, sai da aka yi wata rana guda lecture free day. Aka ce gaba ɗaya ranar duk makarantar jami'o'in Najeriya babu lecture. Ɗalibai na dole su tambayi me ya faru.
Me yasa?
Sai a ce musu to ga dalili, ga abin da suke son. Sannan ASUU kamin ta shiga yajin aiki tana ɗauka process ne da ka iya ɗauka wata 3 ana yi. Kamin in za a yi mu shiga
za mu yan jarida za mu ta cewa ana ASUU na ta planning za ta shiga yajin aiki, za ta shiga yajin aiki.
Yanzu kin ga idan su, don su national suka mediating da federal government, za su je su zauna. In suka ga abubuwan da ake yi bai gamsar da su ba, za su rubuta ma zonal chapters. So kowane zone, akalla kowane geopolitical zone yana, muna da ASUU structure ta zone, sai a rubuta musu. Su kuma zone za su kira chaptoci su ce to ga abin da national ta ce, ga mu ga abin da suka yi, ga abin da gwamnati ta yi, saboda haka ni kun ka gani. Su kuma zone za su rubuta ma chaptoci, sai a dawo har ga malami wanda memba ne, bai ko riƙe da mukami, to ga abin da ya faru daga national, ga abin da ya zo zonal, ga shi mun kawo muku chapter, to mi a shawarar ku?
To sai ma an ji shawara.
Sai an ji shawarar kowane malami, kowane malami da kin ka sani. So in su aka ba su shawara, ai hukuncin da aka yanke ga wannan chapter, shi chapter za ta rubuta ta ce to mu wurin mu ga shawarar da mun ka bayar. Sai a koma ma zone. Kowace chapter ga zone ɗinsu, su kuma zone za su yi compiling shawarwarin chaptoci waɗanda sun ka hi ƙarfi, su ɗauka, Yawwa, sai a kai ma national.
su za wanda ya rinjaye.
Su kuma national wannan abun za su gwada ma federal government su ce to ga abin da chaptoci sun ka ce. Kin gane? Haka in an yanke hukunci still sai ta sake dawowa haka.
Kenan dai idan na fahimce ka malam, kai baka yadda ba cewa abun yana cutata ma ɗalibai.
A'a, ba wai babu ci ban cewa bai cutatawa, saboda ai suna ganin an ƙara musu karatu
zangon sosai. Wani ya kamata ya gama. Akwai wani yanzu misali kaga an yi abun corona, An yi hutun corona, yanzu an zo an shiga yajin aiki. Wani ya kamata ya gama makaranta 2019, yana nan an zo an shiga hutu abun nan na corona, an yi mi, an yi mi, ya zo ya gama 2021, an ƙara mai shekara wurin biyu, yanzu kuma an zo an shiga strike. Irin abun yana cutata musu gaskiya.
To, ni ban ɗauki wannan cutatawa ba fa.
Malam, cutatawa
Bari in yi bayani abin da ya sa ni ce haka nan. Yanzu misali, in gwamnati serious take ga gyaran makarantu, yanzu in ka tashi duk Afirka, in za ka ƙirga jami'a, babbar jami'a guda 20 ko 30, ba ka kawo ta Najeriya ciki. Kuma mu aka cewa mu ne giants of Africa. Amma South Africa za ka iya ganin jami'a uku cikin top 10. Egypt za ka ga kila biyu cikin top 10. Ghana nan za ka ga jami'a biyu, uku cikin top 10. Ni Najeriya ke yi? Da Ghana sun ka tashi, yanzu haka ma ga yadda nake ji labari, malaman jami'o'in Ghana su ma suna yajin aiki. Kin gane? Amma dai da suka tashi gyaran ilimi, ruhe jami'o'insu suka yi shekara 3.
To ai wannan gyara, to ko da ke ai ko yajin aikin dan gyara ne, amma
gyaran don a yi shi. Yanzu mu ba mu damu ba, federal government ta ce to za mu zo mu gyara, mu
Renovating.
Renovating duka jami'o'i, a ruhe su shekara 1, shekara 2.
To amma ai malam, tsaka ji, wannan yana da bambanci akan wannan. Ka san gyara za a yi ko shekara 10 an ka ce an ruhe makaranta.
Jira.
Ka riga ka san shekara 10 ne an ruhe makaranta. In ma wani sana'a za ka je ka yi, kana iya yin wata sana'a ko wani, ka riga dai ka san an riga an taƙaice cewa shekara 10, shekara 5, shekara. Amma wanga kwatsam an ce muku fa in an je yajin aiki, an yi watanni, an dawo, an ƙara komawa, an yi abun nan, an dawo.
To laihinmu ne ko laihin federal government da take cika alkawari? Shi za ki tambaya. Don da a ce federal government, ai duk irin adalci mu yi ma federal government. Duk sadda mun ka ce yajin aiki, suka zo suka ce ku zo mu rubuta yarjejeniya, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza. ASUU za su dawo su ce to a zauna a rubuta yarjejeniya, saboda ɗaliban nan suna wahala, to mun yadda mun koma aji, ku cika alkawari. Sai su ƙi cikawa. Mu ta rubuta musu takardu, su maishe mu mutanen banza. Kin gane? So dole dole ka sa yajin aikin ba wai muna yin shi ne ba don muna so ba, muna yin shi ne don ana ce muna serially ana yin alƙawalla ana saba.
Ba a cikawa.
Yadda duk gwamnati ta cika, ta ce za ta cika alƙawalin da aka yi, ta fara ɗaukan matakan cika alƙawali, ba mu da dalilin shiga yajin aiki, kuma ba za mu ƙara shiga yajin aiki ba. Ina son ɗalibai su fahimci haka.
Malam, bari ban katse hanzarinka ba, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, idan yanzu kuka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tattaunawa. Yau shirin na ɗalibai ne. Muna tattaunawa ne akan wannan yajin aiki da ƙungiyar malaman jami'o'i ta shiga, wato yajin aikin gargaɗi na makonni 4, inda muke tattaunawa tare da sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Zamfara, wato Dr. Aminu Tsafe, tare kuma da ɗan uwanku ɗalibi, wato Comrade Kafil Aminu Mudi Tsafe. Za mu ji hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba, sai a dakace mu.
'Yan kasuwa, matasan mu dan ɗaukaka, Standard Voice, ka zo ka yaɗa manufarka. Akwai fili 'yan siyasa da mawaƙa duka, akwai fili 'yan fina-finai dan karuwa.
Ina 'yan kasuwar da ke son tallata hajarsu ta kafar talabijin? Ga dama ta samu. Gidan talabijin na Standard Voice da ke cikin garin Gusau na maraba da duk masu buƙatar tallata hajojinsu domin samun farashi mai rahusa. Ana iya tuntuɓar sashen kasuwanci na gidan talabijin ɗin Standard Voice a kan lambobin waya kamar haka: 08033120250 ko kuma 08063643688 ko kuma 08106775558. Standard Voice Television na maraba da ku a koyaushe.
Kwarewa daga fannin edita har da masu tacewa.
Standard Voice Television abar sadarwa. Muna murna da samuwar ku domin
Masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Har yanzu kuna kallon shirin Zauren 'Yan Jaridu, inda muke tattaunawa akan yajin aikin gargaɗi da ƙungiyar malaman jami'o'i ta shiga. Muna tare da Dr. Aminu Tsafe, wato sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Zamfara, da kuma Comrade Kafil Aminu Mudi Tsafe, PRO na ƙungiyar ɗalibai na jihar Zamfara. To, yanzu dai malam, mun ji duk bayananka. Amma yanzu bari mu je mu ji ra'ayin ɗalibai.
Mu ji mi su kuma ya suke kallon wannan yajin aiki. To masu kallon mu, bari mu ji ra'ayin ɗalibai.
Sunana Ibrahim Jibril Maradu daga Federal University Gusau. Gaskiya wannan na ji so bad ga jikina, saboda wannan strike ɗin yana taɓa student ƙwarai da gaske ga future su, saboda wannan abu ne wanda student ya sa ga lokacin da zai ƙara makaranta, amma me, saboda wannan abu wanda yake faruwa sai ya zama cewa student a maimakon ya yi shekara 4 sai ku ga sai ya yi wani ya yi shekara 5, wani ma har sai ya kai 6. Wannan abun gaskiya yana taɓa student ƙwarai da gaske. Kuma abun da zai ƙara abun nan ɗinmu shine manyan ƙasar nan da dama ba sa supporting ɗin abun nan wajen karatun nan namu. Da dama da an yi magana kawai sai ana yi mana abubuwa wayanda ba su dace ba. Kuma idan mun duba, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya tsohon lecturer ne na University of Ogun, which is Osinbajo. Tsohon abun nan ne lecturer, amma suna gani wannan abun da dama yana faruwa ba su magana. Gaskiya wannan abu ne wanda is very unfortunate. Gaskiya wannan ba kyauta mana ba ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ASUU, wannan abun da suke shiga, yanda muka samu labari shine suna yin wannan abun nan ne domin su samo ma ilimi inci ne, ba wai laifin daga wajen su yake ba. Gaskiya laifin nan daga wajen federal yake, daga wajen federal government, saboda su abun da suke yi suna yi ne domin su samo ma education inci ne, saboda an mai da education ba komai ba. Idan mun lura, wannan abun tun 2009, tun 2009 ake ta bibiya, malaman ASUU suke ta bibiya, har yanzu an ƙi ba su wa'annan kuɗin nasu. Gaskiya wannan ba laifin malaman ASUU ba ne, laifin federal government ne, saboda su duk iya hankuri sun yi hankuri 2009, 10 har zuwa yanzu 2022. Gaskiya wannan ba laifin su ba ne, duk da su ma ana ganin laifin su da dama student, amma duk student da ya ga laifin su wanda bai tsaya ya fahimci su ba ne ba da kyawu. Gaskiya gwamnatin tarayya ya kamata su duba wannan abun ƙwarai da gaske, saboda abu ne wanda yana cutar ɗalibai ƙwarai da gaske. Idan mun duba yanzu da dama su manyan ɗiyansu ba a nan suke karatu ba, shi yasa ba su wani damu da sai an yi solving wannan abu ba, saboda mafiya yawa, majority da dama ɗiyansu suna can ƙasashen waje suna karatu ko private university, shi yasa ba su damu da wannan abun ba. Saboda haka muna kira ga federal government, don Allah a yi abin da ya kamata domin me? Domin mu koma mu ci gaba da karatu, saboda wannan abun gaskiya ya taɓa rayuwar mu ƙwarai da gaske.
To, Malam, ra'ayin ɗalibai kenan. Ka ji duk bayanan da suke yi, duka dai duk maganar da su, kusan maganar su duk magana ɗaya ce, cewa yajin aikin yana cutata musu. Me za ka ce dangane da wannan?
To, abin da na fahimta daga ra'ayoyinsu, yajin aikin suna kallon shi ta ɓangaren yana ƙara musu zangon karatu, ta ɓangaren ƙila suna cikin karatu sai a zo a datse shi. Wani ƙila wani zai mance wasu abubuwa, wani ƙila bai da wani abu da yake yi da sauransu.
Zaman banza yayi yawa.
Zaman banza da sauransu. Kuma suna ganin kamar ana yi ne ba don su ba. To, abin da nika so ɗalibai su sani, duk struggle ɗin da ASUU take yi nasu ne. Mu abin da muke kallo, ƙara a ce ka yi shekara 5 baka gama karatu ba, amma ka gama karatun nan da inganci, da duk inda ka shiga duniya
kana iya kare kanka, ka ce i kai
da a ce ka yi karatu baka san komai ba.
Da a ce ka yi
Kuma wannan kin ga ba ma laihin ɗalibi ba ne, laihin malaman shi ne. Su kuma malaman nan ba a ba su dama su zauna su yi karantarwa
su karantar da shi yadda ya kamata ba.
Yawwa, babu inda za ka yi karatu ka fahimta in baka shiga environment mai kyau ba, wanda yake mai walwala, Ka zauna ka fahimta.
muhalli walwala, ba matsatsi.
In kika dibi wasu ƙasashe, ƙasashen Turawa, za ki ga wani lokaci ma ɗalibi za su zo, kowane ɗalibi kujerar shi an aje mai kwamfuta wadda zai zo yana kallon lecturer yana karantarwa, shi ma yana saurare. Wani in an ga ɗan ruwan shayi da sauransu, za ka zauna dai hankali kwance. Kuma ƙila aji za ki ga mutum bai wuce 10 ba ko 15. Ni na yi karantarwa a Ingila, duk waɗannan abubuwan sun faru, mun yi su. Ɗaya kenan. Biyu, nan su can ma Turai kenan sun hi mu arziki, sun hi mu wadata, to kan ma mu haɗa kanmu da su. To ki je ƙasashe irin nan, irin su Ghana, irin su South Africa, irin su Egypt, irin su Sudan ma, za ki ga ɗaliban mutanen mu na ɗaukar ɗiyansu suna kaiwa To.
Ga nan malam, nan kusa kusa ma. Ga Niger.
To ga Niger, ana ɗauka ana kaiwa can Saboda karatun ya hi na daidai, ya hi sauri can, saboda jami'o'in nan suna da infrastructure da duk ɗalibi ka buƙata ya karantu, kuma ya karantu, a karantar da shi ya fahimta.
Da Kwatano.
Na biyu, ɗaliban nan su malaman suna da duk infrastructure da suka buƙata don su yi binciken su, su yi karantarwa bisa ka'ida.
Kowa dai an mai
Yauwa, amma
an ba shi abin da yake so.
Yauwa, to me yasa a Najeriya?
An wadata shi da abin da yake buƙata.
Abu na biyu da nake, na uku da nake so su fahimta shine, ki diba duk wani abu ki kwatanta. In kika cire ilimin jami'a, duk wani abu nan a ƙasar nan, za ki ga wanda an na kuɗi ya fi wanda an na gwamnati inganci. Malaman makarantun firamare nan duk ina tunanin shi Comrade bai, ina ga bai aure ba tun daga, so bai san me ake ciki ba. Amma kin ga mu masu ɗiya, yau ban ɗaukar ɗiya dan ɗana in kai shi makarantar gwamnati ta firamare, sai dai in kai shi ta kuɗi don tahi. Ban ɗaukar ɗan ɗana in kai shi secondary school ta gwamnati, sai in kai shi ta kuɗi don tahi.
sai ta
To me yasa? A jami'a kuma za ki ga mafi yawancin uwaye sun yi son su kawo ɗiyansu makarantar jami'ar gwamnati don tahi.
Eh, sosai.
Kin gane me Kin san me yasa?
Sosai.
Saboda ASUU, saboda struggle ɗin da muka yi, saboda mu inganta wannan abun a sauƙaƙa ma
Malam, kenan duk wanga dogon bayani ka sai saboda ASUU.
Saboda su kuma duk abin da ASUU ke yi saboda ɗalibai da kuma uwayensu da ba su da ƙarfi take yi. Kamar yadda na fara bayani a wata hira da muka yi, gwamnatin tarayya ta gwada mana za ta biya mana duk buƙatunmu da muka so, amma ita kuma za ta ƙara kuɗin makaranta. Za ta kai mahi ƙarancin kuɗin makarantar da za ta ƙara shine ɗalibi ya biya 350,000, mahi ƙaranci.
350? Yan talakawa ba su karatu.
Ɗalibi, to yawwa, yanzu in kika je Federal University Gusau misali, in kika ƙirga tsakanin ɗaliban da ka iya biyan 100,000 da waɗanda ba su iya, ƙila sai kin ga kashi 97 da
To ai yanzu ko ma ƙarin kuɗin da aka yi kwana-kwanan nan, an ƙara kuɗi, na ji ɗalibai suna ta ƙorafi an cutata musu.
350. ASUU ta ce ba ta yadda ba. Ƙarin albashi ne ba mu so. Ku gyara dai makarantun nan, ku bar mu da albashin mu ɗan ƙarami yadda yake, mu dai karantar da ɗaliban nan Mu buƙatar mu struggle na ɗalibai, kuma especially ɗaliban nan ɗiyan talakawa.
su fahimta.
Wannan shine abin da ASUU ke. So ban ga laihin ɗalibai ba don ba su fahimci wannan ba. Ba mu sanar da su ba tun farko. Kin gane? Amma irin waɗanga programs na wayar da kai zai sa in suna saurare za su fahimci ina an ka nufa. Tabbas.
To bari in dawo wurin Comrade. Comrade, kai ma ka ji ra'ayin ɗalibai. Ka dai ji kuma kusan kusan ra'ayinsu yana daidai yake da naka, da abin da kai ka faɗi. To me za ka ce dangane, kuma ka ji bayanan malam.
Na ji bayanan.
Ya faɗi dalilin su na duk waɗannan abubuwan da suke yi. Ko da ya kuma kare ƙungiyar su da ɗalibai suke ganin laifin cewa ba saboda su ake yi ba, duk ya ji, ka ji bayanan shi. Me za ka ce dangane da wannan?
To, gaskiya nan wurin abin da zan ce ni dai har gobe zan ƙara kira ne kamar da irin goyon bayan da su malamai suke ba da don ganin cewa ci gaban
ɗalibai, karatu su ya inganta,
yadda ya kamata, yadda suke ƙoƙari don su inganta shi. Kan cewa har wa yau wa jiya su ɗan ƙara diba ta hanyoyi daban-daban da ya kamata a ce karatun ɗan talaka a Najeriya bai lalace kamar kuma yadda irin yake ta sanya ta koma baya kamar yanzu ba. Abin da ya sa na ce haka, kamar ɗazu malam ya ɗan taɓo tsokaci kan cewa za ki lura cewa shi kan shi da ke malami yanzu zai so ya kai ɗan shi makaranta firamare ta gwamnati.
A'a, ta kuɗi.
Ta kuɗi. Sakandare ma ta kuɗi. Amma kuma jami'a ya kai Ta gwamnati.
jami'a ya so ta gwamnati.
Abin da nake so in ɗan kira malam ne ya ɗan ƙara mu haske, shin me zai hana su rinka aje ɗiyansu a makaranta ta gwamnati kamar yadda talakawa ke ajewa? Su aje su a firamare nake nufi. Sannan su ƙara Sakandare haka nan.
Sakandare ma aje su.
Sannan sai su dawo, tunda ɗiyansu na wurin. Sai a ƙara gane cewa wace hanya ya kamata a bi kan cewa karatun nan na primary school da muka san yanzu ya lalace. A ƙasar nan dai in za ka ce kai karatu makaranta ta gwamnati, fi sabilillahi, primary, secondary school, karatu ne mara kyau ake.
Gaskiya.
Gwamma jami'a ma dai tunda duk nan muke kuma muna ganin cewa abubuwan gaskiya fi sabilillahi.
Kuma shi yasa karatun ke ma 'ya'yan talaka wahala.
Akwai ci gaba. Wahala in ka je jami'a.
Fahimta,
Kuma wanda baka da uzuri. Baka da Dole sai ka yi yadda ake so ɗin ka yi jami'a, ga ya dai jami'a ba karantarwa ake yi ba.
Ba uzuri, gaskiya.
Ana ɗan guiding ne kawai. To me zai hana su malaman nan kansu su ƙara dawowa su kira gwamnati, ku ƙara inganta wurin nan saboda mu aje namu na wurin, naku na wurin, sai mu ɗan ƙara inganta karatun ya tafi daidai. Sannan dangane da ra'ayi kuma na irin na ɗalibai kamar zuwa yajin aiki yanzu da ake ta tafiya haka. Ɗalibi ni yanzu kamar ni wanda ya kamata a ce in ƙare a 2022 jami'a, amma yanzu ƙila zan kai ending 23.
Ban gama jami'a ba.
Ba ka fata Kai kuma.
A'a, ai an riga kalanda ta lalace.
Ta riga ta lalace.
Ta riga ta lalace, babu abin da aka wani. To duk da za a gaya man cewa kila an yi na ɗaya, an yi na biyu dan ni.
Ba ka yadda.
Kamar bai zama dole a ɗan yi confessing ɗina in yadda da haka ɗin ba, malam. Wanda yake hanyoyi da dama, misali an shiga yajin aikin an hita, sai ka je ba wani abin da aka ɗan yi wanda misali ɗalibi still zai ƙara gamsuwa kan wannan abu.
Cewa Saboda shi an kai.
Saboda shi aka yi. Sannan idan malam kamar an shiga yajin aikin nan, gwamnati ba ta kula ba, ba ta yi komi ba, shin akwai wata hanya da ya kamata a biyo da ita wadda irin za a ci gaba da yin karatun, amma kuma za a ta tackling issues da federal government na a ga sun cika muradin da ake nema?
To, malam, kaji.
To, in ba da amsa.
Ya ma koma shi ma ya maka tambayoyi da rai.
Kuma tambayoyin shi masu kyau ne. To bari in fara da kamin in yi ta magana primary school da secondary school.
Secondary.
Bari in fara da yin yajin aikin ɗaya biyu, kana ganin kamar ba a yi ba don ku muke yi ba misali. Kana karatu Danfodiyo. Bari in baka example da ka san na new lecture hall, NLH da SH da New Lecture hall.
Na san. SLH.
SLH.
Yawwa, ka san yadda suke da?
Na sani gaskiya.
Yau to kaga yadda suke yanzu misali.
Na sani.
To aikin ASUU ne, strike ɗin ASUU yasa aka samu kuɗin da an ka gyara su. Ka gane? Ka san White House?
Na san.
A yanzu kaga ba hori bane. Da ko White House ana dalilin sa aka ce mishi White House saboda hori ne.
Hori ne.
To shi ma ya lalace, amma yanzu an gyara shi, an yi duk da ko yanzu ɗin akwai gyaran da yaka buƙata. Ka gane? To struggle ɗin ASUU yasa aka samu kuɗin da aka gyara shi. Da ba a Faculty of Engineering. Yanzu kaga Faculty of Engineering. Ina ga kaga sabbin faculty na law da management da social science. To duk aikin TETFund ne. Da kaga can wurin da inda jami'a ta buɗa ta tafi. To da duk babu komi bayan hili sai mace sai gonaki. Amma duk ɗan dunkulen nan da kaka gani, duk nan duk faculties ɗin nan suke, ɗalibai coke. Ka gane? Cikin Faculty of Science da na social science ɗin ma. Ɗan wannan building ɗin da a Faculty of Arts and Humanities and Islamic Studies yanzu. Da nan management suke, nan social science suke, nan Arts suke, nan education suke, duk duka wuri guda.
Kowa yake.
Ɗan wannan ƙurbayan.
Ka ku ga akwai takura.
Ka kenan Idan malam in ba irin kamar ana dan haɗa irin abubuwa haka na wayar da kan ɗalibai ba, bai zama dole sai fahimta cewa to ƙungiyar nan da tana
Ina tunanin karatu? Yawwa.
Aikin ƙungiya ba
aikin ƙungiya ne yasa haka nan.
buɗawan nan da kaga an yi.
Tun da yanzu kila ma malam wani bai ma san cewa ASUU ita ta sanadin ASUU an kai aka kafa
Aka samu
Shi yasa abin da na fara magana akai shine da ce da farko muna da matsala wurin
TETFund.
Awareness.
Awareness. Amma yanzu an ɗan fara samu.
Gaskiya dole a yi gyara.
To duk waɗanga nasarorin da ka gani struggle ɗin ASUU ne.
Kuma dan ɗalibai.
Kuma su ne Saboda kuka yanzu kaga kowa ma ya jin daɗi. Faculty guda sunkutum an ka gina for law, faculty guda for management, Kowa yana da malamai, na da offices, ɗalibai sun wurin karatu, akwai to amma still dai irin kaga ya kamata ana providing misali resources na karantarwa.
Kowa yana da kowa. Akwai sirri, akwai wali,
Yanzu ni misali ina karantar da course kaza yanzu, kila kamin in sake karantar da shi, na karantar da shi bara, zan karantar da shi bana. To kila kamin bara zuwa yanzu an gano wasu abubuwa da ya kamata na sanar da ɗalibai yanzu ga current inda ilimi yake akan wannan abu.
Ai an ƙara wani abu kan Tun da duk ana yi ana ƙara.
To amma ban da resources din, ban san inda zan samu paper da zan
Ana ƙara ci gaba.
Samu su,
karanta ba. Wasu duk littafin da zan in an ka rubuta ta kila to abu ne da aka rubuta shekara 5 ko 6 da ta wuce.
Malam zai kashe albashin.
So kila mahiyawanci za ka ga su ne muke amfani da su, babu current knowledge.
Kuma tsohin abubuwa.
To muna buƙatar irin waɗannan resources din, internet database na research waɗanda za a ba mu journals da sauransu, babu su. Akwai su wasu makarantu amma ba da yawa ba. Su za ka ga wani lokaci yadda ma mutum ke yi don ya ɗan yi struggle, za ka ɗan rubuta papers ɗin da kake buƙata, in kana da wani aboki Turai sai ka tura mai su ya download ya turo maka, sai kai kuma ka zauna don ɗai ka inganta ɗalibai.
Ya ɗan yi maka,
So duk ka san extent ɗin da muke zuwa don mu kyautata musu.
A sosai malam, wannan mun san cewa kuna ƙoƙari.
Yawwa. Abu na biyu da ka yi maganar wasu hanyoyi, mun bi hanyoyi daban-daban. Ba na kamar yadda na yi bayani, ba mu ba yajin aikin ba son yin shi muke yi. Zan ba ke misali, a lokacin da gwamnati ta kawo IPPIS, Integrated Personnel Payroll Information System, ta ce sai kowace parastatal ta gwamnatin tarayya ta shiga ciki, banda masu generating kuɗi da kansu irin su CBN, irin su FIRS, irin su da military personnel da sauransu. Muka ce mu ma bai cancanta a samu ba, saboda abun ya saba ma dokokin makarantu. Yana da cikin dalilan da ya sa muka je yajin aiki. Bari dalilin da ya sa abun ya saba ma dokokinmu shine ga ka'idar malamin jami'a sai ya shekara 75 yake ritaya. To amma IPPIS da malami ya shekara 60 sai ta cire shi.
Bai ƙara ansa albashi.
An rage mai shekara 15.
Shekara 15. Kin ga ba a kyauta ba.
Sosai.
Na biyu, wanda kuma wannan shine abun da ya shahi ɗalibai. Za ki ga sun cire wani abu da aka ce ma visiting lecturer, wanda duk duniya kowace ƙasa jami'o'i na yi.
Ana yi.
In fact, a gwamnatance ma yanzu shi chief of staff na shugaban ƙasa ya yi har yanzu visiting lecturer ne wasu jami'o'i ƙasashen waje. So kin ga inda ba a visiting ba zai je can.
Ba zai yi ba, eh.
To IPPIS sun cire shi. Abu na uku, sun cire wani abu da aka ce ma examination payment na allowances na external examination. Abinda muka bi da external examination, yanzu sai dai jami'a ta yi generating kuɗi ta biya da kanta. IPPIS ba ta biya. Abinda ake nufi da haka nan, kamar shi comrade da suke son su ƙare, ai yana tunanin za su rubuta project. So idan ka rubuta project ka ƙare, ka zo ka bayar, aka zo aka yi, akwai defense biyu ake yi usually. Zaka ji an ce internal defense, mu 'yan
Internal
external.
science, sannan akwai external. To external ɗin nan zaka ga ai external examiner ke zuwa.
Sai an gayyato wasu.
To wannan external examiner shi ka baka digiri, ba malaman da na karantar da kai.
Kuma dole sai an biya
To shi zai tambaye ka sosai.
Shi in ya zo ya tambaye ka ya karanta, ko bai ma tambaye ka ba, don yanzu in ɗalibai suka yi yawa ana iya cewa to ba sai an yi one on one, ka dai diba aikin shi in ya inganta, ka diba result ɗin shi tun da aji 1 har aji 4, ka tabbata wanga ya cancanci a bashi digiri. Kai kana external examiner. So za ka ga sun diba, za su rubuta recommendation, eh lalle da wane da wane sun cancanci a basu digiri, ko kuma 'yan aji kaza sun cancanci amma wane da wane ba su cancanta ba, su koma, ko dai su koma lab ko kuma a'a su ƙara shekara guda. To IPPIS ta cire wannan. Duk duniya idan external examiner bai rubuta recommendation ya baka digiri ba, babu wanda ya isa ya baka digiri.
Ga 'yan science, 'yan kimiyya.
Da digirin farko ko na biyu na kowa ma, da masu Hausa da masu Arabic da mi, digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku, in external examiner bai baka ci, bai rubuta cewa ya yadda a baka, to ba a baka.
Ka cancanta.
To IPPIS ta cire shi. Yanzu suwa za su cutu?
Ɗalibai.
Ɗalibai. To yana ɗaya da duka irin waɗanga abubuwan. Za ki ga kuma IPPIS ɗin nan ciki za ki ji an ce yau an biya albashi, sai ki ga wani yana ansa albashi kila 150,000, sai ki ga kawai an biya shi 15,000. Babu wani dalili, babu wata hujja, baka san ina an kai da albashi.
Ban gane Malam, 150,000 an baka 15,000 ba.
Haka sun faru ko na akwai abokina da shekara ɗaya da ta ɗaya da wata 6 ba a biya shi albashi kan IPPIS. Wata 18 da ya gaji ya kwashe kayan yana Ingila yanzu da shi da iyali ne sun ya ta an yi asara. To suwa suka cutu? Ɗaliban shi. Ko da zai tafi yana da ɗaliban da yake diba, yanzu kila za a ce su koma ma wani, in sun koma ma wani nan sabon aiki za su
Sabon aiki ne wancan, an riga an fahimci juna, an san komi da komi.
To su mu kuma ASUU sai muka ce wannan gwamnati kuɗi ta biya aka mata developing IPPIS, World Bank. Muka ce mu ma muna iyawa, inda kun neme mu da muna iya muku.
Na kanku.
Kun gane, muna iya muku, to amma tun da ba ku neme mu ba, wanga ku bari mu yi developing namu.
Namu na kanmu.
Don mu gwada muku muna iyawa ma, duk wani malami da ya karatu Turai ba a sa shi cikin kwamitin da na yi developing UTAS ba. Muna kiranta University Transparency and Accountability Solution. Aka zo muka ba gwamnati, ku bincika ku ga ingancinta, ku bincika ku ga nagartarta, kuma suka bincika kuka ce kuma ta yi, amma sun ƙi biya, sun yi amfani da ita. To ya suke so mu? Mun bi manyan mutane, an bi sultan, an bi irin su 'yan majalisu, an bi duk wanda mun ka san ya kamata yana da kima da darajar da za a saurare shi, an bi shi ya yi magana don Allah a zo a yi resolving abubuwan nan.
irin masu ruwa da tsaki, rawar da zai taka.
Sun ƙiya.
Amma abun ya ƙi ci.
Yare guda suka fahimta. Ni fahimta ta Fahimta ta wannan fahimta ta ce ba ta ASUU ba.
Yajin aiki.
Ina ganin don ba su darajanta talaka da ɗiyan shi ba ne yasa sun kai haka nan. Ɗiyansu ba nan suke karatu.
To ai malam, wannan ma bayani da kake so ka yi, ana cewa, ana ganin cewa abin da yasa ake ta wannan yajin aikin, mahi akasari 'ya'yan su masu Jami'an gwamnati masu ruwa da tsaki, har da ma 'ya'yan wasu malaman ba Najeriya suka karatu ba, sun ɗauke ɗiyansu sun kai su ƙasar waje.
ruwa da tsaki.
Don haka in ma shekara 1000 za a yi ana yajin aiki, ba su da matsala, babu abun da ya dame su. Me za ka ce game da wannan?
Yawwa, wato kamin yi wannan magana, ina so ku san cewa yajin aiki fa duk duniya ana yin shi.
Sosai.
Sosai, amma malam, yadda ake gani na nan na Najeriya ya yi yawa.
Satin nan da mun ka shiga, Ingila sun yajin aiki, malaman jami'o'in Ingila sun yajin aiki. Kamar yadda ni ce miki Ghana sun yi suma. Na yi karatu shekara 4 cikin, na yi masters, na yi PhD a Ingila. Kin gane, shekara 5 duka. Ok, to shekara 5 ya kamata, amma dai na yi shekara 4, na gama su cikin shekara 4.
A zamana na Ingila shekara 4, malaman jami'ar Ingila sun yajin aiki ya fi sau 20. Abin da dai ba su yi shine ba a yin yayi tsawo, saboda gwamnati duk sadda sun ka shiga yajin aiki za ta biya matsalar su a biya su, saboda sun ɗauki mutanensu da muhimmanci.
Za ta maza ta dawo ta biya
Mu nan ba a ɗauke mu da muhimmanci ba. Ba malaman ɗaya ba, har talakawa. Ina nufin talakawan da an ɗauke mu da muhimmanci, ba za a bar ɗiyan mu su ta wahala ba haka. Zangon karatun su na lalacewa da sauransu. Ɗaya kenan. Biyu, da kika ce lalle manyan ma'aikatan, ina son ki san cewa mu ASUU babu profesa guda wanda dai a ce career shi tun daga fara karantar shi har yanzu jami'a yake, in bai da wani kasuwanci daban ko kuma bai da wani consultancy daban da yake yi, babu profesan da ka iya ɗaukan nauyin ɗalibi ne ya je
ƙasar waje. Kenan dai duk magana ce.
Babu, duk labari ne. Saboda Ba ina kuɗin suke?
ana ganin ku masu kuɗi.
Babu a profesan da ka ansa 450,000 albashi ga wata. Wasu ba su ko ansa 400. Fara albashin da ka farawa na sabon profesa 320,000 ne. Ya za a yi kana ansa 320,000? Kila lokacin yana da ɗiya sun kai biyar, hudun su kila duk jami'a suke. Mutum ya za a yi duk ya biya musu makaranta su je ƙasashen? Akwai waɗanda sun bar jami'a sun ce sun riƙa wasu kujeru manya, sun samu kuɗin su, wannan daban. Akwai waɗanda kuma sun shiga siyasa, waɗanda daga siyasa suka dawo jami'a suka zama professors, wannan daban. Akwai waɗanda daga jami'a suka je suka shiga siyasa suka samu kuɗi, wannan daban. Akwai waɗanda kuma har yanzu suna cikin siyasa, wannan daban. Amma malamin da wasu kasuwanci suke yi, wanda bai kasuwanci, wanda bai wata hulɗa sai karantar wannan, babu malamin da ka iya ɗaukan nauyin ɗalibin shi, ɗan shi, ɗiya ko guda ko biyu ko ya kai su ƙasashen waje.
ya kai su
Ba hana kila irin Ghana ba ko Sudan, inda kuɗin su ba su da tsada. Amma ana magana ƙasashen waje can Ingila da sauransu, sai waɗanda adda riƙe da manyan kujeru. To, sannan maganar da ka yi, zan dawo ga maganar ka ta mu kawo ɗiyan mu makarantu.
Sai a inganta karatun ya kasance da
To,
Tun da in malami ya san ɗa ne na makaranta,
to dole za a samu inganci.
To ai
zai bakin ƙoƙarin shi ya ganin cewa
yanzu ni misali, sai in ɗauki ɗan ɗana in kai shi primary school ta gwamnati. Sai in zo in ta bala'i in ce sai an inganta ta, a matsayina na
Malam.
Malamin wace makaranta? Makarantar?
A'a malam, a matsayin ku na malamai.
A'a, inda uwaye, ina iya zuwa a matsayin memba na PTA.
Na misali, uwaye kenan.
To da a ce uwayen da malaman za a haɗa kai a demanding a gyara makarantun nan daga gwamnati, wannan daban. Kin gane, muna iya shiga. Kuma in har ta sa sai mun sa ɗiyanmu makarantun nan sannan za a gyara su, muna iya sa su.
A to dama ai akwai ingantacci, in karatu na da inganci, me zai hana ka sa ɗanka?
Akwai lokacin da aka taɓa wani program da ni, aka nemi mu ba da shawara yadda za a inganta ilimi. Muka ba da shawarwari. Har a ciki nake magana na cewa gwamnatin Zamfara, nake cewa ban ɗauki suna da niyyar gyara ilimi ba sai in gwamna ya sa ɗa nai cikin makarantar gwamnati, kwamishinan ilimi ya sa ɗiya nai cikin makarantar gwamnati.
Kowa duk muƙarrabai
wanda su haƙƙin su ne. Waɗanga kwamishinan da kowa sun dawo sun sa ɗiyansu To in sun ka san ɗiyansu na ciki, za su yi ƙoƙarin gyarawa.
Da an yi haka nan kuma shikenan. Dole.
Amma da yake ba ɗiyansu ba su ciki, ɗiyan talakawa ne, ɗan talaka kuma duk abin da ya samu gare shi, su dai babu ruwansu, tunda nasu sun ci gaba. Babu abin da ya sha musu kai. To mu ba shi muke yi ba. In haka nan za ta yi, za mu iya kawo yaran nan. Amma yanzu tunda mu ba ƙungiyar malaman sakandare ba ne, ba ƙungiyar malaman firamare ba ne, ba za mu iya musu fighting a kan aikinsu ba. Zan baki wani misali. Yanzu misali, secondary school da primary, sai an yi secondary school ma, irin mu 'yan kimiyya, sai ɗalibi ya ci subject aƙalla biyar haka muka iya bashi admission. English da maths da physics da chemistry da biology. Waɗanga biyar ɗin sai ka ci su. To, za ki ga akwai makarantu na jiha ma waɗanda ba su da malamin physics.
Sosai.
Kuma so aka yi ɗalibi ya ci physics ya zo jami'a.
Ya zo injiniya ya kaso ya zama.
Kila ya zo jami'an nan a bashi physics Kin gane? Wasu ba su da malaman chemistry da na biology are common. Wasu ba su da malaman lissafi. Kuma so aka yi sai ɗalibi ya ci lissafi ne ya zo jami'a. To wanga kin ga duk wani abu ne daban. Wannan haƙƙi ne na gwamnatin jiha. Amma mu gwamnatin tarayya kuma ita da mun kai alƙawalla har a tai a dawo fa. Wannan alƙawalin na 2009, shekara 13, shi na muka so a cika. Har yanzu fa ba a cika su ba.
To yanzu malam,
Kuma duk hanyoyin da ya kamata mu bi na manyan mutane su tai su yi magana on our behalf, a tai da mu a yi magana.
Mun yi abun ya ƙi cin tuwa.
To malam, Malam, a gurguje, a gurguje, ba mu da lokaci.
guda ne shine a
Ta yaya kuke samun damar kammala manhajar karatunku sanadiyar zuwa wannan yajin aiki? Ta yaya kuke a ce an ce zango kaza, tunda wata rana ko an dawo yajin aikin ba a cika ƙara zangon ba, sai dai a ce a yi. Ta yaya kuka samu ku kuma ku karanta da ɗalibai kuma su gane?
Wani lokaci a hanya biyu ce. Wani lokaci in zangon, duk zangon da an ka ci wata 6 cikin shi, an kashe shi, ya ƙare. Kin gane? So in akwai wata 6 kamin ƙarshen shekara ko wata 7 kamin ƙarshen shekara, to za a iya dawo da ɗalibai su yi karatu wata uku uku, a ƙare a musu jarabawa. Dama session a minimum wata 7 ne, wata 8. Kin gane? Ko kuma kamar yadda aka yi da waɗanda da muka yi 2013, 14 da kuma waɗanda aka yi 2020 ɗin nan, 2021. Wanda kin ga da corona ta zo, ba ma yajin aiki ɗaya ba, har corona su suka kashe session ɗin, su waɗanda aka ba admission ba su yi karatu. Sai aka zo, da suka zo sai aka yi A and B. Kin gane? Waɗanda suka yi A sun yi jaraba, su a regular students sun yi, sun ƙare sun tafi gida. B ku ne waɗanda an ka kashe shekarar ku. Sai aka zo su ma aka yi musu creating space na wata 6, suka yi shekara, yanzu sun shiga aji biyu tare da waɗancan da su a gaban su. So suna tahiya tare. To ta haka nan muke bi, muna ƙoƙari, a ci forcing kanmu muke, don muna son mu ga yaran nan sun ƙare karatunsu cikin lokaci. So za mu tilasta kanmu mu bi hanyoyin da za mu bi don mu ba su karatu cikin wannan lokacin da ya rage, su yi karatu, su yi jarabawa, sun su ƙare karatunsu cikin lokaci.
To bari in dawo wurin ka kai ma a gurguje. Kai a matsayin ka na ɗalibi, ku kuma wace hanya kuke bi domin ganin cewa kun yi karatu, kun yi covering duka syllabus ɗinku da za a cewa na zangon karatu, ga kuma yajin, in an dawo yajin aiki, ta kuke samu, ga lokaci ya ƙure, ta kuke samu ku yi covering gaba ɗaya, ku karanta komai kuma har ku yi jarabawa ku ci a gurguje?
Abin da dai kamar yadda malam ya faɗi. In kika lura, kamar yadda malam ya faɗi, section mafi yawanci za ki ga cewa wata 8 ne. Wanda za a yi kamar wata 3 ana lectures, wasu jami'o'in sati 3, sati 4 suna jarabawa. To idan aka je yajin aiki, ya kasance an ci kamar sati 5 zuwa 6 cikin strike. Kin ga satuttukan da za su rage daga shekara, watannin da za su rage ga shekara ba za su wuce irin wata still 5 zuwa 6 ba. To kuma sai aka dawo yajin aiki, aka resumption, aka koma makaranta. Still kuma za a dawo, na ɗaya dai ba za a rage syllabus ba. Sannan duk abin da ya dace a karantar da ku, wata Allah an karantar da ku ba karantar da ku ba, za a tambaye ku shi a jaraba. Sannan kwanakin da ya kamata a karantar da kai babu su. To kin ga kenan za a yi rushing. Wanda abin da ya kamata kila a karantar da kai cikin sati 6, malam, sorry to say, kila ana karantar da kai cikin sati 3. Tana faruwa, mu ta faru da mu haka, saboda an yajin aiki wurin three times suna cikin jami'a. Za a karantar da kai cikin sati 3. Da ka karanta da gada ka karanta, ko kuma da ka samu lokaci na fahimta, ko kuma a baka ingantaccen karatun baka same shi, kuma za a tambaye ka shi cikin jami'a. To kin ga wannan abu ne wanda misali yake da cikas ga karatun ɗan talaka a Najeriya. Wanda ya kamata misali muna tare muna ɗan da ruwa da tsakin da ya kamata mu hito. Na ɗaya dai mu gaya malaman nan cewa ya kamata idan duk sassaucin da ya kamata a rinƙa yi, ko dai a ce a rage muku syllabus ɗinku. Cewa idan kun dawo yajin aiki kila ya kamata a ce a karantar da ku maybe syllabus malam kamar guda 10. To kun dawo ba ku lokaci, sai a ce a maida bakwai.
To amma an cutata maka ga abin Sa'a, ya kamata a ce an koya maka karatun.
Baka san abin ba. To ya To ya yake da an koya maka ba gane ba?
kuma ba a koya maka. To.
Kin ga dai tahiya guda ce.
Gaskiya ne.
To abin da muke iya kira mu nan wurin, muke iya tsokaci kai, bai wuce na daidai mu ce malaman nan namu ya kamata da hanyoyin da ya kamata misali suke kan bi, muna sane kuma muna jin daɗi ta wasu hanyoyin da dama Na su ƙara yin pushing kan cewa abin da ya kamata ce duk ya kamata a yi, a yi.
Na su ƙara.
Na biyu kuma kila bai wuce mai kira ga gwamnati. Ya kamata a ce abin nan in dai dan mu ake yi, in kuma ana so karatun ɗan talaka ya inganta a Najeriya, ya kamata a ce a bi hanyoyin da malaman nan ake tunanin suna bi, ba dan kansu ba, dan ɗaliban. Tunda maybe yawanci kila sai a ce dai duk ɗalibi ɗa ne ga malami, amma ba shi ya haife shi ba.
Ɗalibi ne, ɗa ne.
Ɗa ne,
ai amma malamin ka ya ma hi ubanka.
Haka aka ce, wannan gaskiya ne. To kin ga ya kamata cewa to a dibo da cewa malaman nan suna son mu, mun sani kuma muna sane, muna godiya da haka. A bi hanyoyin da suke so a ɗan cika ma ɗalibai, a biya bukatunsu don cewa ɗalibai dai a Najeriya sun karatu.
A biya musu To madalla. To malam, babu lokaci. Daga ƙarshe a gurguje, wace irin shawara zaka ba wa malamai da ita kanta gwamnatin tarayya don ganin cewa an samu hanyar da za a magance wannan matsala da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa?
To, shawara cikin sentence 3. Malamai shine su ci gaba da sacrifice, su riƙe wuta, kada su yi compromising sai sadda Allah ya sa aka cika alƙawalla. Ɗalibai, ku yi haƙuri, wannan struggle naku ne, kuma in Allah ya so in aka cika alƙawallan nan ku za ku ji daɗi, don ku ne manyan gobe, ku mun jaye ku za ku shigo ku ci gaba da waɗannan abubuwa. So in Allah ya so kuma za ku ji daɗin shi. General gwamnati, don Allah su ji tsoron Allah su cika alƙawali. Alƙawali ne da suka yi, aka zauna aka tattauna suka yi, to su daure su cika. Su kuma al'umma su ci gaba da yin hankuri, su ci gaba da yin addu'a. Insha Allah za a kai ƙarshen wannan abu ba da daɗewa.
To madalla, malam, muna godiya, da fatan in muka sake gayyato ka za ka zo ka ƙara warware ma masu kallon mu zare da abawa.
Insha Allah.
Kai ma comrade, muna godiya da lokacinka da ka ba mu, ka zo a madadin ɗalibai, kai ma ka ba da taka, ka tofa albarkacin bakinka cikin wannan maudu'i da muka tattauna a kai. Masu kallon mu, da fatan kun ilmantu da wannan tattaunawa tamu da muka yi akan yajin aikin gargaɗi da ƙungiyar malaman jami'o'i ta shiga. Da fatar kun fahimci abubuwa da dama da suka shige muku duhu, kun ji bayanan da malam ya yi, wato sakataren ƙungiyar malaman jami'o'i reshen jihar Zamfara. Duka duka ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.